Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Ni ne naku Zulkarnain Salifu, memba Adar TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan channel, ina muku fata alkhairi da gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna so ka amsa mana wasu 'yan tambayoyi ne da wasu ce guda ɗaya zuwa biyu ba haka ga masu kallon mu da sauraron mu suka aiko mana. Mai tambaya na farko kan cewa Malam ya sa ai masa bayani akan falalar da ke cikin aure.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mai tambaya wanga dai na san dai shi na son shiga daga ciki. Na san dai kada yawa dai arme shi ke so.
Gaskiya. Madalla.
To Allah ya arzuta mu da mataye na gari.
Ko kuwa na san ya shina ganin kamar rayuwar da ke wakana na yau da gobe.
Eh, haka Haka ne, haka To shi dai arme dai shi na da falala kuma shi na da matuƙar muhimmanci, kuma yana daga cikin ayoyi da na Allah subhanahu wa ta'ala, halittar ma mutum, da ya halicci mutum kuma ya halicci mata daga gare mu domin mu samu natsuwa.
Ta abun gashi al'ummar mu na yau, na zamantakewa ne. Gaskiya.
Domin a cikin suratul Rum Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa daga cikin ayoyinsa shine ya halitta a gare ku mataye, matataki. Kenan mata kenan da kaji an ce azwajan, kenan mata na armi. Kenan ba mata kowaɗanne ba duka mata ba.
Ba kowanne Sai da aka bambanta mata na
Rayuwa mata na armi kenan su ne azwaj.
Eh, haka ne.
Kenan ya halitta daga gare ku, sai ce litaskunu alaiha, domin ku samu natsuwa a tattare da su. Kenan kaga a cikin armi ana samun natsuwa.
Gaskiya ne.
Kenan abu falala ta ɗaya, ana samun natsuwa a cikin sha'ani na armi. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma sai ya sanya a tsakaninku soyayya kuma da rahama da jinƙai, jinƙai juna. Kenan shine falala ta cikin falalar da ke cikin armi.
Gaskiya ne.
Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Lalle wannan aya ce ga mutane masu tunani.
Gaskiya.
Kenan da haka armi yana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Kuma akwai ni'imomi da yawa daga cikin ni'imomin armi, inda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Nahl yana cewa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya sanya a gare ku mataye, kuma a cikin matan nan sai ya muku ‘ya'ya da jikoki. Idan kaga daga cikin ni'ima ta arme shine za ka samu ɗiya kuma har da jikoki.
Gaskiya.
Kinan yana daga cikin falala ta arme, domin falala ce mai matuƙar girma, domin su ɗiya ni'ima ce daga cikin ni'ima ta arme, ba a samun ɗiya sai da arme.
Gaskiya ne wannan.
Kuma Sheikh Malak Ala Imam Ibn Qayyim rahimahullah yana cewa wa min ni'mati zawaj, daga cikin ni'ima arme, innaka takhruju min salbika zurriyatan ta'budullah. Daga cikin ni'ima ta arme zaka fitar daga tsatsanka zuriya ta'budullah, kuma su bauta ma Allah. Kenan kaga wannan ni'ima ce babba.
Ni'ima ce kamar ba gaskiya.
Ni'ima ce babba daga ni'imomi na armi. Kenan kaji takaitaccen bayani a cikin ni'ima aure, insha Allah.
So malam, da naka gani wai to me ke sa kamar ake samun yawan rigingimu da ake samu a cikin yawan zamantakewar mu na aure? Kamar rashin haɗuwa, kamar rashin haɗin kai na koko dai ina nake akan waɗannan matsaloli.
To, Awwal mishkila, ma'ana matsala ta ɗaya shine yadda muke neman armin karan kanshi. Za ka ga yawanci armi da muke yi babu manufa ta addini a ciki. Kenan kuma armin ga ibada ce. Kenan armi yana da kyau idan za ka yi armi tun farko za ka nemi armi ka neme shi da manufa ta addini domin kyautata addininka.
Gaskiya ne.
Domin shi armi yana sa addininka ya cika. To amma za ka ga muna armi babu wata manufa ta addini, kawai muna yi ne dai kawai.
Ga wani kawai don wani ra'ayi na kawai.
Yawwa, ko kuma dan shawa kawai ka biya buƙatar ka, ko kuma dan na ga wani yayi. Da ga duka gari ana armi. Kenan yawanci shi kawo muna matsala musamman ga matasa. Har ya kai ba mu neman mace wadda ta inganta, wadda ta dace mu arma. Kenan yana daga cikin mishkilolin da ke sa ana samun saɓani daga cikin armi.
Cikin zamantakewa.
Kuma za ka ga mutane ba su neman mata waɗanda adda addini, mace mai addini ba a damu da ita.
Gaskiya.
Kowa yana son shi dai shi armi mace mai kyau, mai kala.
Wallahi haka.
Musamman mu matasa sai ka ga kowa tashi shi dai ya armi mace mai kyau.
Shi dai kawai Shi dai kawai ya san me kaza ko me kaza ko me kaza.
To lalle haka ne, ana armin mace dan kyawunta ko dan nasabarta, ita ɗiyar babban gida ce, ko dan addini, ko dan kuɗinta. Ka gane? Ko dan kyawunta. Wannan ana iya armen su da addini kenan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana armen mace da abu huɗu. Kenan ana armen mace da abu huɗu. Na ɗaya ana armen ta dan addinin ta da kuma ko dan kuɗinta ne za ka iya arme ta, da kuma nasabarta da kuma kyawunta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana mana umarni da mu armi mai addini.
Mai addini, gaskiya.
Domin mai addini ita ce za ka samu riba a cikinta idan ka arme ta. Kuma shehin malami Sheikh Aminu Daura yana cewa a cikin nasifarsa, hafizahullah, Sheikh Rahim Aminu Daura hafizahullah yana cewa a cikin nasifarsa, ya ce ka armi mai addini domin mai addini ba za ta ƙosa da kai ba. Ba za ta ƙosa da kai ba, kai ma ba za ka ƙosa da ita ba. Idan ka ga shi arme, idan ka arme mace mai addini, insha Allah za ku dawwama a cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin al'amari na aure.
Gaskiya, masha Allah.
Kenan wannan shine takaitaccen bayani a cikin kaɗan daga cikin matsaloli na arme. Allah ya muna muwafaka da alkhairi. Allah ya karɓa muna idan muka yi daidai, Allah ya karɓa muna idan muka yi kuskure. Wannan kuma yana daga cikin karamci na ilimi. Amma wannan tambaya na so a ce an yi ta ga manyan malamai. To ƙoƙari da dai muka yi saboda dai abin da Allah ya sauke mana, Annabi ya ce ballighu anni walau aya, ku isa mini da koda sako ne, shi yasa muka ba da wannan fatawa. Ina muku fata alkhairi masu kallon mu da bibiyan mu.
To ya kyau. Da fatan dai wannan sako ya isa duk inda ya kamata. Ya kyau, masha Allah. Sai mun ji bayani daga bakin Malam Mamman Sani. Da fatan dai wannan mai tambaya ka ji magana daga bakin malam. Da fatan kuma wannan tambayoyi sun gamsar da kai. Allah ya sa kuma Allah shi ba su ikon aikatawa. Yawwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel namu na ATV Adar TV. Ku danna mun subscribe da ƙararrawa domin ta haka ne za mu san kuna jin daɗin shirye-shiryen mu yadda ya kamata. Mun gode. Wassalam.